Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotu a nan Kano ta rantsar da wata mata da ɗanta da Alƙur'ani mai girma.
Cewa wallahi ban ɓatawa Ruƙayya Kabiru suna ba.
To ko menene dalilin wannan rantsuwa? DPO ta kai ya zama zakaran gwajin dafi a gasar karatun Alƙur'ani mai girma da rundunar 'yan sandan Kano ta shirya wa 'yan sanda. Sai a biyo mu don jin yadda wannan musabaka ta 'yan sanda ta kasance. Hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansa a nan Kano ta rufe wani asibiti biyo bayan kwantar da wani ɗan madiri. Shirin horar da maza kan ƙarin aure ya janyo cece-kuce a ƙasar Saudiyya. Shin ko yaya mazan Najeriya suka kalli wannan batu? Kaɗan kenan daga cikin shirin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai a biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne daga kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke nan Kano. Kotun ce ta rantsar da wata uwa da ɗanta da Alƙur'ani mai girma sakamakon zarginsu da laifin ɓatawa wata mata suna tare da yi mata ƙazafin cewa wai ita mayya ce. Tun da fari dai, Rukayya Kabiru ce ta shigar da maƙotan nata ƙara kan zargin ɓata mata suna da Rabi'atu Idris da ɗanta Muhammad Idris suka yi na jingina ƙazafin maita, har ma ɗan nata yana kirarin cewa zai kashe ta. A zaman kotun na yau, mai shari'a Munzali Tanko ya tambayi wanda ake ƙara kan zargin da ake yi musu, inda suka musanta zargin cewa su ba su ce mata mayya ba, kuma ba su ce za su kashe ta ba. A nan ne mai shari'a ya nemi mai ƙara da ta kawo shaidun da za su tabbatar da cewa sun ɓata mata sunan da take ikirari, sai matar ta ce ba ta da shaidu. A nan ne mai shari'a ya rantsar da waɗancan bayan Allah da ake tuhuma da wannan ƙazafi.
Na rantse da Allah cewa wallahi ban ce zan kashe Ruƙayya Kabiru ba. Idan na ce zan kashe ta kuma ban faɗa ba, dai ƙarya na ce ban faɗa ba, to na yadda Ƙur'ani ya kama ni.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito mai shari'a Munzali Tanko Soron Ɗinki ya yi musu nasiha mai ratsa zuciya tare da gargaɗinsu cewa kada su bari wata fitina ta ƙara faruwa a tsakaninsu a matsayinsu na maƙota. To gani ga wane dai ya isa wane tsoron Allah. Daga kotun majalisar mai lamba 12 ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Jibril, kotun ce ta gurfanar da wasu matasa waɗanda ake zarginsu da ɗaukar doka a hannunsu. Kotun dai tana tuhumar Musa Ibrahim Sharaɗa da wasu mutum biyu da haɗa kai da samunsu da yi wa wani mutum Musbahu Ado mummunan rauni, inda suka yanki shi Musbahun da wuƙa a gefen ido da kuma hannunsa, wai don kawai suna zargin ya yanki ɗan uwansu. Mai gabatar da ƙara Barista Al'amin Sauran Ɗinki ya buƙaci da a karanto musu tuhumar da ake musu, inda wasu suka amsa laifin nasu, yayin da kuma wasu suka musanta. A yanzu haka dai kotu ta aike da matasan gidan gyaran hali zuwa ranar 17 ga watan gobe domin faɗaɗa bincike. To Allah ya kyauta. A nan kuma hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansa a nan Kano, FIMA, ta rufe wani asibiti mai zaman kansa mai suna Alziyada da ke unguwar Na'ibawa sakamakon ƙorafe-ƙorafen al'ummar unguwar na yadda asibitin ke gudanar da aiki ba bisa ƙa'ida ba. Tun da fari dai hukumar asibitin Alziyada sun kwantar da wani marar lafiya mai fama da matsalar shaye-shaye da zummar za su warkar da shi, inda suka ajiye matashin har na tsawon lokaci. Yayin da hukumar FIMA ta samu wannan labari, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta garzaya asibitin Alziyada domin ganewa idanta. Nan fa hukumar ta gano cewar wannan asibiti ba shi da hurumin ajiye marar lafiya da yake fama da shaye-shaye, tunda abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. Hurumin asibitin kawai shine ya duba marar lafiya ya ba shi magani, ba ajiye mai larurar shaye-shaye ba. Dr. Usman Tijjani Aliyu shine babban sakatare a hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansu a nan Kano. Ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske Game da rufe wannan asibiti na Alziyada.
Sun kwantar da wani yaro da yake fama da matsalar shaye-shaye da niyyar cewa za su yi manajin ɗinsa, za a warkar da shi. To aka ajiye wannan yaro satuttuka da yawa, wajen wata guda. A asibitin ba su da wani ƙwararren ma'aikaci wanda huruminsa ne ya yi manajin mutane masu shaye-shaye.
Dr. Usman Tijjani Aliyu ya ce ƙofarsa a buɗe take ga duk wanda ya ga ana gudanar da ayyukan lafiya ba bisa ƙa'ida ba, da ya sanar da hukumar tasu ta FIMA domin ɗaukar mataki na gaba.
Ƙoƙari muke mu tsaftace harkar lafiya a nan jihar Kano don a rage wannan abin da ake yin, mutum ya dinga yin aikin da ba huruminsa ba, kuma haka yana jawa ana cutar al'umma, ana samun matsaloli. So kuma muna ƙara mutanen mu gargaɗi da Allah, idan an ji labari ko a ina ne a cikin Kano, a dinga gaya wannan hukuma ta mu ta FIMA. Mu kuma insha Allahu za mu je mu duba mu gani.
To idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Daga babbar kotun musulunci mai zamanta a Shahuci, ƙarƙashin mai shari'a Salisu Umar Abdullahi. Kotun ce ta ci gaba da shari'ar magadan Bako Mai Bulo, wanda magadansa suke ta taƙaddama kan cinikin wani fili tsakaninsu da ɗan uwansu Ibrahim Bako Mai Bulo. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya halarci zaman kotun na yau, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A zaman kotun na yau, ɗaya daga cikin magadan, wato Malam Murtala Bako Mai Bulo, shi ma bayyana kotu ta hannun lauyansa, wato Barista Hamza Haladu, cewar yana da muradin sayan filin, har ma kusa rabanya cinikin da Ibrahim ya fara yi da farko. Tun da fara dai, bayan cinikin da Ibrahim ɗin ya yi, wasu daga cikin magadan suka nuna kin amincewarsu da cinikin, inda suke zargi yana yin jan kafa wajen biyan kuɗin. Hakan yasa suka bayyana wa kotu cewar sun haƙura da cinikin, kuma suka ɗaukaka ƙara, inda suka bayyana wa kotu cewar suna buƙatar a zo a raba gurin, kowa ya mallaki gurinsa. Amma yau lauyan Ibrahim, wato Barista Abdurrahman Mukutar, ya yi suka dangane da shigowar Murtala Bako na neman a bashi damar ya sayi wannan fili, inda ya ce ai tuni kan nan magadan suka amince da wancan ciniki. Nan take lauyan su, wato Barista Yahaya Sharif, ya ce babu sunan Murtala a waɗanda yake karewa tun da fari. Shi kuma lauyan Murtala, wato Barista Hamza Haladu, ya roki kotu ta ba su dama akan wannan ciniki. Daga ƙarshe kotun ta amince lauyan ya zo ya mayar da martani akan martanin da lauyan Ibrahim ya yi. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga wannan watan domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, mun so jin ta bakin lauyan Ibrahim, wato Barista Abdulrahman, amma ya ki cewa komai. Haka shi ma lauyan Murtala bai ce komai ba. Barista Yahaya Sharif shine lauyan magadan, ya yi ƙarin haske kamar haka.
Zuwa yanzu ƙwaryar hukuncin da ta yi shine ta gamsu cewar a lauyan mai roƙo yana da damar da zai zo ya mayar da martani akan martanin da lauyan mai karɓar nema yi.
To a gaida Baka Noma. To nan kuma DPO 'yan sanda na ƙaramar hukumar Takai ya lashe gasar izu 60 ta karatun Alƙur'ani mai tsarki da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya. DPO Mahi Ahmad Ali shi ne ya zo na ɗaya a gasar ajin izifi 60, inda ya samu ƙayatattun kyaututtuka da dama da suka haɗar da kuɗi da kayayyaki na amfanin yau da kullum. Gasar wacce aka kammala a yau Alhamis ita ce irinta ta farko da rundunar 'yan sandan Kano ta gudanar ga jami'anta. 'Yan sanda kusan 39 ne suka shiga musabakar ta Alƙur'ani ta kwanaki 2, kuma waɗanda suka shiga musabakar sun sami kyaututtuka daban-daban. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce gasar ta 'yan sanda ce zalla, kuma gasar ta ƙunshi izu 2 da izu 5 da 10 da izifi 20 har zuwa 60.
An gudanar da ita wannan gasa akan izifi izifi. An gudanar akan izifi 60, izifi 40, izu 20, izu 10, izu 5 da kuma wato izu 2. Gwarzon shekara wanda ya ɗauki na ɗaya izu 60 shine SP Mahi Ahmad Ali, wanda shine DPO na ƙaramar hukumar Takai. To alhamdulillahi, karo na farko da rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta fara gudanar da sabaka a wannan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai.
Su ma wasu daga cikin jami'an 'yan sanda da suka zo a mataki na biyu da na uku sun tofa albarkacin bakinsu.
Alhamdulillah, ina godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya nuna mun wannan rana na wannan lokaci da na zo na wakilci ainihin wato ofis ina Market Division. Na zo a mataki na biyu a gasar karatun Qur'ani na izu 2.
Kuma dama na ɗauki wannan musabakar a matsayin wata dama ta ƙara muraja'a na karatun Alƙur'ani.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Inspector Abubakar Sani Muhammad yana karɓar kyautarsa a matsayinsa da wanda ya ɗauki na ɗaya a karatun izifi biyu.
Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma na san babban manufar da ta sa aka kawo wannan musabaka a cikin sati na 'yan sanda shine domin ƙarfafa gwiwar 'yan sanda akan ko da kana kan aikin ka, to ba za ka yi sakaci da karatu.
Haka zalika akwai kyauta ta musamman ita ma wanda Alhaji Dan Gaske zai mika, wato zuwa ga wannan kyauta ce ta musamman.
To Allah ya maimaita mana.
Kafin mu je fanninmu na neman taimako, wata ƙungiyar zumunci ta kafar WhatsApp mai suna Gabara Andarma Group, ƙarƙashin Hajiya Bilkisu Gurguwa da sakatariyarta Amina Adamu Jibril Megi, sun kawo tallafin ₦20,000 domin tallafawa magidancin nan da ya samu haɗari da ɗansa. To da fatan Allah ya saka wannan group da alkhairi, ya sa kuma a mizani.
Makarantar Welfare British English College tare da tallafin Bishal Foundation da kuma Gudunmawar Arewa Consultative Council of Nigeria sun ɗauki nauyin karatun diploma na mutum 500, amma sai waɗanda suka kammala karatun secondary school, suke da akalla credit 2, kuma suke da sha'awar karatun karamar diploma a fannin ilimin turanci, wato Professional Diploma in English Language da Public Speaking. Duk mai sha'awar shiga wannan tsari dole ya kawo takardar shaidar kammala karatun secondary school, wato SSCE, da primary certificate da national ID card ko voters card da passport guda biyu da ₦5,000, kuɗin documentation da form da ID card. Idan mutum ya cika waɗannan sharuɗa, zai yi karatunsa na diploma har ya gama ba tare da ya sake biyan ko sisi ba. Kuma za a bashi littafan karatu da na rubutu kyauta. Wannan dama ce ga maza da mata, har ma waɗanda ba 'yan asalin Kano ba. Za a ke gudanar da karatun ne a ranakun Asabar da Lahadi. Za a rufe ɗaukan ɗalibai a ƙarshen wannan wata. Domin cike fom ko ƙarin bayani, kwa iya zuwa ofishinmu da ke lamba 12 Zoo Road, kan titin masallacin Murtala, daura da filin hoki, ko a kira 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makarantar.
Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako. Farawa da takardar wani ƙanƙanin yaro mai larurar kansa mai shekaru 10, wanda asibitin Malam Aminu Kano suke buƙatar ₦300,000 domin a ringa masa wata allura da kowaccenta take ₦100,000, kuma ƙarfinsu ya ƙare. Suke neman taimakon ku bayan Allah da ku taimaka musu da waɗannan adadin kuɗaɗe domin a dinga yi wa wannan yaro wannan allura. Sai kuma takardar neman taimako daga asibitin Murtala ta wata baiwar Allah Fatima Abdullahi Inuwa mai shekaru 19 da asibitin yake neman ₦99,000 domin a yi mata aiki. Su ma suka ce ba su da hali. Da takardar wata ɗaliba ta ce a saka sunanta da take neman Umar Musulmi su taimaka mata da kuɗin admission wanda ta samu a kwalejin FCE ₦28,300 domin ta ci gaba da karatu. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka duka a nan shirin Inda Ranka zai ɗisa ƙaya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai wanda ya shirya shirin Yusuf Ali Abdallah da Abdulrahman Hamisu na Madina da ya sada ni da ku, a madadin dukkanin abokanan aiki, Samira Sa'ad Zakirai nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.